Hudubar mu tana bayani ne akan kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Ta'aziyya ce da tasliya ga al'ummar mu gaba ɗaya, al'ummar Najeriya gaba ɗaya, musamman kuma al'ummar jihar Kaduna. Mun yi babban rashi, babu shakka Najeriya ta rasa gwarzo. Mutuwar mai girma Sarkin Zazzau ta girgiza Najeriya gaba ɗaya. Ina kashe wannan, a kashe shi, a kashe shi, ya ƙara yin shiga. Saboda haka babu shakka wannan bawan Allah Alhaji Shehu Idris, wanda ya bar duniya a wannan makon, ya siffantu da waɗansu siffofi wanda ba kowane mutum ne zai siffantu da irin waɗannan siffofi ba. Daga cikin kaɗan daga cikin siffofin da muka sani za mu ambata, wala nuzakki alallahi ahadan, kuma duk abin da muka faɗa akwai hujja a kan shi. Na farko, siffar da Allah yake so shine adali ne. Wa bil adl qamatis samawati wal ard, da adalci sammai da ƙasai suka tsayu. Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana, wa iza hakamtum bainan nasu an tahkumu bil adl. Duk wani hukunci da zaka yi tsakanin mutane, to zaka yi shi ne da adalci. Wannan bawan Allah, idan husuma ta faru tsakaninka da wani, komai ƙarfin wannan da husuman ta faru, in har ka iya zuwa gare shi, to wallahi zai warware maka matsalar, kuma zai ƙwace kayan da aka ƙwace maka ya da maka da shi, ko da kai ne ka fi kowa rashin ƙarfi. Wannan shine adalci, wannan shine abin da aka rasa. Ya siffantu da amana. Amana ko Allah maɗaukin sarki ya yi mana umarni da mu riƙe ta, mu aikata ta. Inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Wannan umarni ne daga fauqa sab'a samawat. Saboda amanarsa, kun dai ga yadda jana'izarsa ta kasance. Inda maciyin amana ne, zai wahala ka ga waɗannan al'umman da suka taru su haɗu a irin wannan wuri. Wannan bawan Allah ya siffantu da haƙuri, ya siffantu da haƙuri. Kowa ya ga irin cin kacan da aka yi masa a masarautarsa. Yana mai sarki mai ƙarfi irin wannan, ya fito wasu 'yan tsiraru da aka haife su a gabansa, ya san iyayensu, ya san talakawansa ne, amma ya kau da kansa su ta abubuwan da suke har sai da Allah ya kawo ƙarshen su. Wannan haƙuri ne ya jawo, haƙuri ne ya jawo masa. Allah maɗaukin sarki ya kawo masa lokacin da waɗansu suka zo, waɗanda ba a ɗaga musu ɗan yatsa sai su karya ɗan yatsan. Da suka zo aka musu wargi ko suka nuna wargin ba zai yiwu ta hannunsu ba. Wannan bawan Allah, daga cikin siffofin shi shine siffar da Allah ya yaba a cikin Alƙur'ani, shine aiki dare da rana don sulhu tsakanin waɗanda suke husuma tsakaninsu. Wannan mu shaida ne. A lokacin da rikici ya ɓarke a Jos a 2001, aka yi kashe-kashe, shine ya kai goro kai mari, ya je nan, ya je nan, ya je nan, har sai da ya ga abubuwa sun daidaita. Wannan kaɗan kenan wanda ni na shaida, banda wanda ke faruwa a tsakanin al'umma a nan da can, ya tashi da girman shi da komai ya je. Allah kuma ya yabi Masu irin wannan ƙoƙarin, Allah yana cewa la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. As-sulhu wa sulhu khair. Wannan shine abin da ake buƙata. Duk mutumin da ya tashi ya zama aikin shi ya sulhunta tsakanin waɗanda suka saba da junansu, to ba ƙaramin alkhairi yake da shi ba. Allahu akbar. Wannan bawan Allah yana ba da muhimmanci ga marayu, yana ɗaukar nauyin marayu, wanda ayoyi da hadisai da suka yi magana akan ba da muhimmanci ga maraya, kowa ya san wannan. Akwai siffa, akwai wasu siffofi da ya haɗa: sanyin hali, afuwa da kuma shawara ga dukkan abin da zai yi. Wannan siffa ce daga cikin siffofin annabawa, shi ma ya ɗosani ɗan abin da zai iya yi daga ciki. Allah maɗaukin sarki yana cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan galizal qalbi lam faddu min hawlik. In gaya mana cewa masarautan Zazzau gaba ɗaya, ɓangarorin guda uku, ba wanda wannan bawan Allah bai jawo su sun tafi tare ba. Kowane ɓangare ya ba su nasu haƙƙin, ba maganan cewa wannan nawa ne, wannan ba nawa ba ne. Wannan ya nuna cewa akwai karamci, akwai kuma sauƙin hali, sannan kuma bai da gilza. Allah maɗaukin sarki ya bayyana a cikin Alƙur'ani mai girma da ya faɗi wannan, ya ce fa'afu anhum, akwai afuwa da rangwame, wastaghfir lahum, sai ya ce wa shawirhum fil amr. Wannan siffa ce dama ta shugabanni. Duk shugaban da baya neman shawara a wajen al'ummansa, to ba zai ci nasara cikin abin da yake yi ba. Babu shi, dan bai isa ba, bai isa ya ce zai ɗauki duk wani abu da za a yi shi kaɗai zai iya yi ba. Allah maɗaukin sarki da ya bayi shugabanci, sai kuma ya sa dole akwai waɗansu wanda sun fi shi ma fahimtan abin, su ne za su zama makarrabansa, zai dinga shawara da su. To wannan bawan Allah ya zama mai shawara ga makusantansa. Akwai tawadu'u da ƙanƙar da kai. Lokacin da muka gayyaci babban limamin London ya zo nan ranar Juma'a irin wannan, ƙarfe 10 na rana, muka aika cewa don Allah muna so mu ga mai martaba Sarkin Zazzau, da mu da limamin Zazzau za mu zo mu gaishe shi ƙarfe 10 na rana. Limamin London, limamin ya ce shi ma da zai zo ya zama limamin Zazzau ɗin, ai da ya fi mishi. Saboda haka awa 2 tsakani ya ce a je a gan shi. Bayan muka je, ya gyara fadar na ya komai, ya sa aka zauna, gashi ga limamin London, har ya sa aka naɗa mishi rawani da alkyabba, ya bashi mukami a ɗan wannan tsakanin awa 2n. Ashe ba shakka tawadu'un shi ya wuce duk inda ake zato. Shugaban Afirka TV ya zo, haka shi ma muka sake mishi wannan tutsan, muka je, ya je zauna da shi, sarki irin wannan mai daraja, har ya je yana masa magana a kunnensa yana dariya. Ya karɓi bashi Alƙur'ani, ya zauna a fada da Alƙur'anin nan yana karantawa kafin a tashi. Tawadu'u, man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk mutumin da ya kaskantar da kanshi, to sai Allah ya ɗaga shi. Wataƙila shi sa Allah ya ɗaga shi, ya kai shi har yayi nisan kwana, ya kai wannan shekaru da ya yi yana mulki. Mutumin nan bawan Allah ne, ya ƙarrabo malamai, yana matuƙar ƙaunar malamai tare da shi, yana neman shawarar malamai. Ku duba, a cikin masu naɗin sarautansa malamai guda biyu ne a ciki, su biyar ne, ɗaya ya rasu, to yanzu malamai guda biyu suna ciki. Ashe kaga ashe yana da buƙatar wato ya zama ya siffanci da siffan fas'alu ahlal zikiri in kuntum la ta'lamun. A yayin da waɗansu suke ganin malamai ba komai ba ne, ba su isa komai ba, saboda haka shi ya rungume su. Bayan Allah, wannan bawan Allah ba abin da za mu masa sai dai addu'a. Wannan bawan Allah ba abin da za mu masa sai dai addu'a, Allah ya gafarta masa. Kuma hakan zai zama falyakunul amirul qadim, wanda zai zo shi ma ya zama mai irin wannan siffofin. Abin da muke roƙon Allah maɗaukin sarki, Ya zaɓa mana shugabanni na gari. ‘Yan uwa masu albarka, Arewa tana cikin wani hali. Halin da take ciki hali ne na ƙaƙa muka yi. In ba an samu shugabanni da suka jajirce, suka tsaya, suka fidda mu daga cikin wannan halin da muke ciki ba, to babu shakka ba mu san 'ya'yanmu da jikokinmu yadda za su kasance ba. ‘Yan uwa masu albarka, mutane da dama sun zo ta'aziyan nan. Daga ciki akwai Obasanjo, wanda ya zo ya fafaɗi maganganu masu mahimmanci akan mai martaba marigayi Sarkin Zazzau. Ya nuna cewa lallai ya taimaka mishi iyakan taimakawa wajen ya hau kan karagan mulkin nan. Shi ma ya saka mishi iyakan sakawa, domin kun ga ma'aikatunmu da masakunmu da wurarenmu duk gashi nan an gyara mana su, ana ta aiki, ‘ya'yanmu sun samu aikin yi, ba a kashe mana su ba, ba a lalata mana su ba. Yanzu muna nan. Saboda haka kukan kurciya ma jawabi ne. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. In mun tashi addu'a, za mu yi masa addu'a da Larabci. Allah Maɗaukin Sarki ya gyara mana ƙasarmu, Allah Maɗaukin Sarki ya kawar mana dukkan fitina. Wannan ita ce fassarar huɗubanmu ta yau. Allah Maɗaukin Sarki ya yafe mana. Ya faɗi ƙasa.
Ba can da aka mayar wajen kujera. Wajen kujera. Malam na zuwa?
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الذي كان موته من أعظم المصائب في الدنيا، وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وكيف نقي ذلك اليوم الذي لا بد منه وهو آت إما الآن أو غدا؟ نستعد بالإعداد التام كما قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، لقد مات الأمير العادل Alhaji Shehu Idris, Sarkin Zazzau, فإنه رحل إلى ربه. عباد الله، هذا الرجل نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمه رحمة واسعة. الأمير الراحل قد جمع من الصفات ما لم يجمع به أحد، ومن هذه الصفات العدل، وبالعدل قامت السماوات والأرض. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا حكمت بين الناس أن تحكموا بالعدل، وإذا حكمتم أن تحكموا بالعدل. ومن صفاته الأمانة، يقول عز من قائل: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. ومن هذه الصفات الصبر، وهو مشهور بالصبر، وهي صفة محمودة، لأن الله سبحانه وتعالى مع الصابرين، وقد أمرنا الله سبحانه وتعالى بأن نكون مع الصابرين. والسعي الدائم للصلح، والصلح خير. فهذا الأمير الراحل يلتزم حياته بالصلح بين الناس. يقول الله سبحانه وتعالى: لا خير في كثير من نجواكم إلا من أمر بالصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. ومن صفاته أيضا الاهتمام بالأيتام، وفضل الأيتام ورعايتهم معروف بالكتاب والسنة. ومن صفاته لين الجانب والعفو والسماحة والمشورة، وهي من صفات الأنبياء، كما ذكر الله سبحانه وتعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. ويقول عز من قائل: وأمرهم شورى بينهم. والتواضع، يقول عليه الصلاة والسلام: من تواضع لله رفعه الله. ومن صفاته حب العلماء وتقريبهم،